Su kansu masu tayar da ƙayar bayan nan, me yake kawo mutum ya yarda ya kashe ɗan uwan shi, addinin ku guda, yaren ku guda, kuma lardin ku guda?
Ba zan ke gaya maka ba, an ba wani ɗan America convoy, ya ɗauko kuɗi ya ba wani, "Je ka saka bom a Daba Hotel, in ka kasa ka zawo sun baka kuma rabin kuɗin." Sai ya ce, "A ni na kishin ƙasa na." Ya ce yana da ya ga bai samu ba, dama ya yi waya da wani, sai ya buga ƙofa, sai ya ce to shi kenan ya gama da shi. Shi wannan da ya buga ƙofa shigo ya gan shi, shi ya ka ba bom ɗin ya je fasa ya mutu. Wato kullum akwai kuɗi, ɗan Najeriya kamar bawa yake. Kawai ka samu yan bandits ka ba su kuɗi, ka ce ku kai hari kaza, shikenan, ku kai kisa kaza, shikenan. Kuɗi. America da ta ce yaƙin Saddam da kuɗi ta ci, sojojin Iraki ake ba kuɗi. Wanda ya nuna inda Saddam yake yana cikin wata gona, ba wanda ya sani sai shi ADC shi. Suka kama ADC suka ba shi kuɗi, ya je nuna da Saddam yake. Da suka shiga Afghanistan, kwamandojin ɗaliban aka ba kuɗi suka gudu. Dala. Abinda suke a Iran kuma kenan yanzu.